Shi kuma wannan dan yana tambaya ne akan cewa wai iPhone ɗin ba ta haɗuwa da Xender. Idan iPhone ɗinka ba ta haɗuwa da Xender, wataƙila baka iya yanda zaka haɗa da Xender bane ba tare da Android. Saboda yanda ake haɗawa da Android ya bambanta ne da ake haɗawa da iPhone. Mu masu iPhone dama already an riga an san mu da AirDrop a tsakanin mu. Idan kana so ka connect tsakaninka da mai Android, hanya mai sauƙi guda ɗaya ce. Farko, shi mai Android kawai ka ce masa ya sending. Idan ya sending, ta nuna masa wannan QR code ɗin nan. Shi kullum kawai inda mai Android ne, kawai kullum mai Android shi zai sending. Kai mai iPhone kai da dole zaka yi receiving. So in ka tashi ba receiving zaka danna ba, za ga inda aka rubuta "connect to Android", sai ka taɓa wajen "connect to Android" ɗin nan, to zai baka dama kawai kai receiving. Ko sending kai ko receiving, in dai connect to Android ne, to kawai dole kai ne zaka yi scanning ɗin QR code ɗin. Sai kai scanning ɗin QR ɗin, shikenan kawai sai kai connecting. Saboda su haka tsarin iPhone suke gaskiya. Idan za ka yi connecting da Android, dole sai dai ka shiga "connect to Android". Idan za ka connecting da iPhone, sai ka ga "connect to iPhone". So su iPhone manya ne gaskiya, sai sun bambance maka cewa za ka connecting da na family ne ko kuma da na bare ne. Wannan shi ne matsalar ka ta ko insha Allah. Ya tambaya kuma ya ji a comment section kamar da bidiyo daga.